Allahu akbar.
To, wala masu kallon mu, ga Inda na Kaduna nan ya sauko, ya sauka yanzu da shi da Yelo, yalan autan Skido. Wallahi ga dai lambar nan, Inda dai shine mai bakin wando daga ɓangare. La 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 la, Inda ba ya fara kai duka, amma ba Yelo ta. La ilaha illallah, Inda da Yelo, wallahi ga damban nan. Inda da Yelo. Ta, wallahi ga dai lambar nan, Inda da Yelo. La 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 la. To wallahi ga dai lambar nan.
La ilaha illallah, ga damban nan tsakanin Inda dan yana autar Sikido.
Ta.
Wallahi shi yasa.
Wallahi ga dai lambar nan kamar yadda kuke kallo. Inda da kyari Indo, Inda billahi lazi, Inda ya bashi hannun. La ilaha illallah, dan Yelo fa ba ƙaramin duka ne yake da dan Yelo ba. Wallahi ga dai lambar nan, Inda da shi da dan Yelo. Wallahi mugun dambe ake. Inda.
Babu wani.
Dare ya ware.
Idan Allah ya kai mu.
To, ga damben nan za a taka tsakanin Autan Mamman da Dogon Sisko. To, labari ya riga ya busa tsakanin Autan Mamman da shi da Dogon Sisko. Wannan dambe dai damben wayo ne. Wallahi ga dai damben nan. Autan Mamman shine mai wando ruwan goro. Dogon Sisko shine mai bakin wando. Wallahi ga dai damben nan. Wallahi ga dai damben nan. To, ga dai damben nan an dawo turmi na biyu kamar yadda kuke kallo a wannan lokaci. Autan Mamman dai shine mai wando ruwan goro, shi kuma wato a Dogon Sisko shine mai bakin wando. Billahi lazi kowa neman sa'a. Kowa dai damben iri ɗaya ne shine wannan dambe. Kowa ya ƙi da a dakas. Wallahi nake gaya ma. Komai zai iya faruwa. Komai Autan Mamman billahi lazi. Ha.
Kai auta, sanin aiki rage wahala. Mamman nan sai inda ya tafi, Mamman ya dawo, Mamman ba shi gudu, Mamman ya tafi, Mamman ya dawo. Malamin da suka gudu da gudu lokacin bacci ba wuya. A sha wuya a nemo suna, wanda lokaci baya suna, ko wancan da faɗuwa bai zo ba. Ko wancan bai faɗuwa bai zo ba. Sanin aiki rage wahala, sai an buga a nemo suna. Sai an buga a nemo suna.
Ha, wannan dambe ta ƙi guni. A wannan dambe ta ƙi guni tsakanin Dogon Sisko da shi da Autan Mamman. Wallahi wannan dambe saboda wayo da wayo ne ya haɗu. Shi mai wayo, shi mai wayo, duk damben iri ɗaya ne, shi sa ake ta wahala.
Ta ɗan yi wasu ɗinkuna da sauran mai ne takara suna nan. A zuba, amma a ce wani su buga su faɗi, da su buga su faɗi ba, ba a yi da su ba, ya ce ƙarya, ya ce kuma yana goyon bayan ki.
Ta.
Da haka, 100%. 100%. Ga damben nan an taka. Autan Mamman da shi da Dogon Sisko. Na ka samu kai kallo. Ka san an buga yau, an buga gobe, an buga jibi. Ranar 30 ga wata kuma muna da ajo na bikin Bahagon Sani Mai Maciji. Za mu ba da award, za mu ba da wannan mashin ɗin da kuɗi da kare wasu da 2021. Sannan mu ba wa ciya na certificate. Sale, a cikin da aiki sale, sanin aiki na wahala, sai an sha wuya a nemo suna. Sai an sha wuya.
Wallahi ga dai damben nan. Wannan dambe gashi nan sai dai sai da ta yi.
Wallahi gashi nan. Wallahi dai Autan Mamman ya kai shi ma ya kawo. Haka ake ta wannan dambe. Dole damben nan ba zai yi sai dai tsautsayi in ya afko wa wani aka same shi a daidai, amma Allah damben da wuya ya kisa, saboda damben nasu iri ɗaya ne, damben wayo, kowa baya yadda. Ga dafa, kowa yana yin dafa a cikin wannan dambe.
Wanda ya yi tiket za a ba shi ballot paper ya je ya zaɓe.
Ya mu tantance na zai ci idan ka sai ticket wanda kai ra'ayi za ka saba.
Za a baka ballot paper da hoton su kowace a ciki, za ka zo ka dangula mata ka jefa ka tafiya ka wuce ciki.
Ba a PDP.
Ba PDP, agent kowace tana da agent a wurin akwati kowace. Ga cin security kuma yana tsaye a wurin.
Jiya ma ga wani na magana, wai nawa ake sai da fom?
₦10,000. Kuma ranar 15 ga wata an rufe sai da fom. 15 ga wata an rufe sai da fom.
Shi ke nan.
15 ga wata.
Wai za a sai da wasu guda biyar.
A ba kuma ake so ba, mu so muke ne zaɓaɓɓiya wanda al'umma suka zaɓe ta. Ba kuma ba zai zaɓe ba, ba zai zaɓe ba, ba zai zaɓe ba. Idan ba zai so ya zaɓe ne sai tiket.
Jiya mai aka sai fom.
Wallahi ga damben nan, wallahi wannan dambe dai da wuya ya kisa, ni na gaya muku.
To gobe za a sai fom guda biyar.
Gobe za a sai wuta.
Kai aka sai.
Kai wuta, Mamman ya tafi, Mamman ya dawo. Mamman ya tafi, Mamman ya dawo. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Kai wuta. Ina da hanya sai mutum zai wannan nan. Jan bura uban na kawo shi. Sanin aiki rage wahala, bura uban na kyau. Sanin aiki rage wahala, wata mamma. Sanin aiki rage wahala. Sanin aiki rage wahala. Ka raba. A je a yi sallah.
To, masu kallo dai, kamar yadda kuke kallo, a yau an yi sadaka ukun Mamman, Allah ya ci kansa. Ga auta nan ya fito, autan Mamman. Ga shi nan za su yi dambe shi da wato ainihin Abba a sha Dogon Sisko kenan, kamar yadda kuke kallo.
Shagon wani gashi da ƙoƙari, amma mai gidan shi kan banza ne. Don haka ba ni bari in banza ta kashe ni. Wallahi ba ni bari in banza ta kashe ni.
To, don mu dai ya haɗu tsakanin autan ɗan Munza da Bago Mai Bulala. Ga Bagon Manca ma ya duro gidan nan. To, yau dai za mu ga yadda za a kwashe a wannan gida kamar yadda kuke kallo.
Kallon mu ga dai da mana tsakanin gaba bakwai, gaba bakwai baya bakwai da shida, wato Dogon Inda. Shagon Inda dai kamar yadda kuke kallo, wallahi ya dai matsa wannan dambe sai an yi shi kamar yadda kuke kallo. A gaba bakwai baya bakwai shine mai wando baki gajere daga ɓangaren kudu. Ta, ga dai damben nan. Gaba bakwai baya bakwai shine mai hula ta da Dogon Inda. To ga dai damben nan an dawo turmin ƙarshe.
Wasu ƴan mata a gidan nan, so suna faɗin jamus ne, sun canye ɗan damben gurmada, kuma sun canye ɗan damben kuda. Da an motsa su ce jamus ne, ashe ita gilli, ashe ita gilli ya izu ta kai. Ita Hajiya Amina ta san matsayinta.
La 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 la.
Wuri guda ta ka duti. Amina doguwa ka gaya mini ita waje guda ta ka duti. Wance da wance mun gane ku, sai ku gaya muna ku jamus ne, kun ci buran yan gurmada, kuma kun ci buran kudawa. Ku zo ku nemo na ƙarya banza har da gaya muna mu jamus ne. Labaran tawa ta ce tana roƙon alfarma, wannan waƙa da Allah a barta. In ji tawa ta ce tana roƙon alfarma. Na gaya maka labaran ka baro ta. Labaran ka doki ne wanda ba da linzami. Doki ne wanda ba da linzami da labaran dan gwamba. In ka sake shi.
La ilaha illallah, wallahi ga damben nan.
Kawo shi. Wai, ya kai mu a ƙasa, ƙasa da wahanta. Ɗauri maganin bajewar kaya. Na samiyu kala. Ɗauri maganin bajewar kaya na samiyu kala. Ɗauri maganin bajewar kaya. Ɗauri, ɗauri maganin bajewar kaya na samiyu kala. Ɗauri maganin bajewar kaya na samiyu kala. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Kawo shi. Kawo shi. Kawo shi. Kawo shi. Kawo shi. La ilaha illallah.
La ilaha illallah.
Ɗauri maganin bajewar kaya samiyu kala. Kawo shi. Ɗauri maganin bajewar kaya.
To, ga dai ɗan Litinin yana ai ɗauri. To, la ilaha illallah. Wallahi ya kashe gaba bakwai baya bakwai. Yau dai kan ya zai. A gwada ko inda ya fike gaba bakwai baya bakwai. Masu kallon mu, ga damben nan tsakanin Bahagon Manta kuma da Ɗan Hausa. Ɗan Hausa dai shine mai wando wato baki-baki, wandon shadda ko wandon yadi. A Bahagon Manta kuma yau ya duro daga garin Kaduna, gashi nan shine mai wando wato mai ɗan ratsin yelo-yelo a cikinsa, shine mai aski tsakiyar gashin kansa baki. No, billahi lazi Ɗan Hausa ya yi kundin bala ya shiga. Ai gashi nan dai, wallahi Bahagon Manta da Ɗan Hausa komai zai iya faruwa. La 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 la, ya riƙe shi. To, la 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 la, Bahagon Manta! Wallahi dai yau kudawa suna ta ganin kansu.
Billahi lazi ka ji in gaya ma, inna lillahi. Bagon Manta ya same shi a daidai. Wallahi ga can kamar yadda kuke kallo, Bagon Manta ya sa masa, ga can ana neman ran Dan Hausa. Subhanallahi walhamdulillahi. Allah ya kiyaye. La ilaha illallah. Yau Kudawa dai kan, a yau Kudawa dai sai dai Allah ya kiyaye. Wallahi an wa Kudawa kisa uku. Wallahi Dan Hausa ya kasa tsayuwa. Subhanallahi. Ga Dan Hausa can ana neman ransa. Wa iyazu billahi, wallahi ya da kuni ma na ji karar dukan daga nan. Allah ya kiyaye. Allah ya kiyaye, ana ta kwala makira, ana Dan Hausa, ga nan. Dan Hausa, Allah ya sa dai ya dawo. Subhanallahi. To ga nan fa an cika a kansa. To, Allah dai sauke, wallahi ga nan Dan Hausa dai, sai Hausa dai Allah ya sauke, Dan Hausa har yanzu bai dawo ba wallahi. Ga nan ana ta kwala mai kira, Allah ya sa dai ya ansa kiran nan. Allah ya kiyaye. Subhanallahi. Allah ya kiyaye. To, wallahi ga can dai an tara kan Dan Hausa ba, Allah ya kiyaye. To, wallahi ya fara dawowa, Dan Hausa ya buɗe idonsa, amma ya kasa tsayuwa fa. Wallahi ya kasa tsayuwa. To, wallahi Allah ya sa ya dawo dai. Ga nan ana fesa masa ruwa yanzu, da alama Dan Hausa ya buɗe idonsa, amma fa ku riƙe shi, wallahi ku riƙe shi ba, ko ku sake shi, ko yawa ya taka a gani a hankali, wallahi kada ku sake shi ba, wallahi kada ku ƙyale shi, ku riƙe shi a hankali, ku tawo da shi baya. Sanin Kurna, ku riƙe shi ba, Allah ya kiyaye, zai faɗi, wallahi kada ku sake shi ba, ina gaya muku ba, wallahi Dan Hausa bai gama dawowa ba, ina ba zai iya ba. To, Allah ya kiyaye. To, Dan Hausa ba, subhanallahi, Allah ya kiyaye. Wallahi ya kasa taka, ga can dai an tafi da shi dai a lallabe a haka a hankali.